أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu maza da mata, manya da yara, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Idan ba ku manta ba, a jiya muna bayani akan mazajen da suka hidimta masallacin Qudus inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i, aka yi Isra'i da shi. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya yi tafiyar dare da bawansa mai girma, tafiya wadda take mai tsananin nisa, kuma ya je ya dawo gida a wannan dare gari bai waye ba. Tun daga masallaci mai alfarma, wato masallacin Makka al-Mukarrama, har zuwa masallaci wanda yake mai nisa, wato masallacin Ƙudus, wanda muka sanya albarka a gefensa, wato daura da shi, domin mu nuna masa daga ayoyinmu masu girma da ban mamaki da ban al'ajabi, lalle a haƙiƙa cewa shi shine mai gani kuma shine mai ji, shine mai ji, shine mai gani. Wannan masallaci da Allah tabaraka ta'ala ambace shi Al-Masjidul Aqsa yana da nisa tsakaninsa da masallacin Makka kusan tafiyan kwana 40 ne ko kuma tafiyan wata guda, kuma yana da sunaye da dama kamar yadda muka faɗa. Ana kiransa Masjidul Aqsa, Masjidu Iliya'a, Baitul Miqdisi, Baitul Lahil Muqaddasi, Baitul Kursi, Albaitul Muqaddasu, Kuratu Iliya'a, Baitu Ila, Kuru Shila'a, Urbul, Sulun, Shalim, Sihiyun, Ushilima, Ushalima, Urshalim, Ursalim, Babush, Misrus da sauransu. Saboda girman masallacin kamar wurin ibadan annabawa ne, wurin saukan mala'iku ne. Don a ajiye ma har mun gaya muku cewa wato ƙofar sama ta ɗaya kallon masallacin Ƙudus take yi. Daga masallacin Ƙudus in ka tashi sama to ba za ka karkace ba, sama za ka shige kuro. Shi yasa da Allah zai Isra'i da annabi ya kawo shi wurin, ya kawo shi wurin, saboda nan ne saitin sama, nan ne saitin ƙofar sama. Ana kiran wurin wannan ƙofa Mas'adul Mala'ikati. To, a jiya duk mun faɗi manya-manyan annabawa da waɗanda suka gina wurin da waɗanda suka hidimta ma wurin da sauransu, har mun faɗi irin gudunmawar da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya bayar na ginin wurin da aljanu, har ya rasu ma ana aikin, an kammala aikin ana finishin ya rasu alaihi salam.
Muka faɗi cewa yana daga cikin waɗanda suka hidimta ma wannan wuri akwai wato Annabi Sha'aya, wanda shi ya fara yin bishara da zuwan Annabi Isa, kuma shi ne ya fara yin bishara a zamaninsa da kuma bayyanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yana daga cikin annabawan da aka kashe. Sannan akwai Annabi Armaya'u, sannan akwai Annabi Zakariya'u, sannan akwai Annabi Yahaya. To muna cikin bayani ne akan shi Annabi Yahaya ala nabina alayhi salatu wassalam, lokaci yayi muka dakata. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shi Annabi Yahaya alaihi salam shi ne farkon wanda ya gazgata Annabi Isa, kamar yadda muka faɗa tun ajiya. Kuma shi ne farkon Yahaya, ba a taɓa samu wani mahaluki suna Yahaya ba sai shi. Suna ne fazzi, babu wanda ya rigaye shi. Allah tabaraka ta'ala shi ne ya gaya wa iyayensa su sa masa suna Yahaya. Ƙila waɗansu malamai suka ce ma'anan Yahaya wato allazi laysa lahu shabihun fil fadli wal kamali, duk mutumin da bai da makamanci a cikin falala da natsuwa da kamala da ilimi, to shi ake kira Yahaya. Lokacin da aka haife shi alaihi salam ya kai shekarun balaga, wato shekarun da za a iya yi masa umarni a yi masa hani, sai Allah tabaraka ta'ala ce da shi, ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiyya وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Ubangiji tabaraka ta'ala ce masa, ya Yahaya, ya kai Yahaya, tun da ka kai shekarun girma, shekarun da za a ɗora maka wato umarni da kuma hani, kuzit Taurata bi jiddin wajtihadin, ka riƙe attaura ka ringa yin aiki da abin da yake ciki da ƙoƙari da zage dantse. Allah tabaraka ta'ala ya ba wa Annabi Yahaya hikima, ya ba shi gwaggwaban hankali, ya ba shi cikakkiyar natsuwa tun cikin ƙuruciyarsa. An rawaito cewa yara ƙanana sukan zo gidansu Annabi Yahaya alayhi salam lokacin yana yaro, sai su ce masa, izhab bina nal'ab, Yahaya zo mu je mu yi wasa. Shi kuma sai ya ce musu, malil la'ibi khuliqtu, ni ba don wasa aka halicce ni ba, ni ba don wasa aka halicce ni ba. Kila wato Allah tabaraka ta'ala ya ba wa Annabi Yahaya annabta tun yana yaro, ya ba shi tsananin fahimtar littafin attaura tun yana cikin halin ƙuruciya kafin ya balaga. Shine ma'anan wa atainahu hukuma sabiyya. Allah ta'ala ya ba shi annabci yana cikin shekarun ƙuruciya, ya ba shi fahimtar littafin attaura da kuma iya yin hukunci da attaura tun yana cikin shekarun ƙuruciya. Ya zo a cikin Mustadraku na Imamul Hakim daga hadisin Amr ibn al-As ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kunne na ba wani igaya mun ba, yana cewa kullum ni Adama ya ati yawmal qiyamati wa lahu zambun illa Yahya ibn Zakariya. Kowane ɗan adam da ka sani ranar alkiyama zai zo wa Allah yana da laifi, yana da zunubi da yawa Allah, sai dai Yahaya ɗan Zakariya'u shi kaɗai ne zai zo wa Allah bai da zunubi. Sannan an ce Annabi Yahaya alaihi salam shi ne wanda ya wa Annabi Isa tarbiyya, shi ne wanda ya rina shi a cikin ƙoramar Urdun. Bayan Allah ta'ala ya aiko Annabi Isa kuma, sai kuma Annabi Yahaya ya zama almajirin Annabi Isa. Har ta kai ma idan Annabi Isa zai aiki hawariyawa 12, yana aika Annabi Yahaya ya bi su domin a je a sanar da mutane, a zabarar da su zuwa ga Allah.
Tarihin rayuwar Annabi Yahaya yana da ban mamaki, tarihin wafatinsa shi ma yana da ban mamaki, yana da ban takaici kuma, domin tarihin wafatinsa wani sarki ne daga cikin sarakunan Bani Isra'ila, wato ya yi shawara da Annabi Yahaya alaihissalam cewa yana so zai auri wata mata, ita kuma matar babansa ya taɓa aurenta, baban sarkin ya aure ta, da ya mutu ya hau sarauta sai ya ce kuma zai auri ita wannan mata, sai Annabi Yahaya ya ce a bai kamata ba. To da ta ji labari sai ta sa aka kashe shi. A wani ƙaunin kuma ita matar wato karuwa ce ta wannan sarki, sai ta haifi ɗiya, da ɗiyar ta girma kuma sai ta nemi ta haɗa sarki aure da wannan yarinya. Sai sarki ya nemi shawarar Annabi Yahaya, sai Annabi Yahaya ya ce a'a, bai dace ba kwata-kwata, shari'a ba ta yadda da wannan ba. To, sai ita wannan mata ta dinga ƙulle-ƙulle, ta dinga ƙulle-ƙulle. A wata riwaya ma an ce da sarki ya tambaya sadakin aurenta sai ta ce kan Annabi Yahaya kawai. Ya ce ba zai iya ba. To kuma kullum sai ta ado, ta kwalliya, ta zo ta ɗauki hankalinsa, har wata ta kwalliyar da ya miƙe ya ce ta faɗi me take so, ta ce kan Annabi Yahaya. Shi kenan kawai ya ce a je a kawo. To fa tun da aka yanka kan Annabi Yahaya alayhi salam, jininsa ko ya dinga toroko, kuma an cire kansa akan wuyansa, amma bakinsa yana ƙara gaya wa sarki, la tahillu laka wa la tahillu laha, la tahillu laha wa la tahillu laka, bata halatta ba gare ka, baka halatta ba gare ta. Yana ta gaya masa wannan. Jininsa yana ta bulbulowa kamar idan ruwa, kamar yana tafasa, yana ta toroko. Gashi ya rasu amma jininsa ya ƙi ya zauna. To sai wannan abin ya tada hankalin su kansu Yahudawa ɗin, har sai da ta kai wani sarki daga cikin sarakunan Babila ya zo ya yaƙe su a nan masallacin Ƙudus. To yana kewaye a cikin masallaci, sai ya je inda jinin Annabi Yahaya yake, ya ga yana ta tafasa, yana toroko, sai ya tambaye su, sai ya ce wannan menene? Sai suka ce wata dabban mu ne da muka yanka shine jinin yake. Ya ce ƙarya kuke, wannan ba jinin dabba ba ne, idan ba ku gaya mun ba sai na ƙarar da ku baki ɗaya. Ya ci gaba da kashe su, ya rusa masallacin Ƙudus ɗin ma baki ɗaya. To sai suka gaya masa jinin Annabi Yahaya ne. To shine aka roƙi Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi roƙo, shikenan sai jinin Annabi Yahaya sai ya kwanta. Malamai suna cewa ma bakatis sama'u ala ahadin illa ala Yahya ibn Zakariya wal Husayn ibn Ali alaihi assalam. Tunda sama take bata taɓa yin kuka ba a bisa wani mutum ɗaya dan ya mutu, sai Annabi Yahaya ɗan Zakariya'u da kuma al-Imam al-Husayn ɗan al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu alaihi assalam. Dalili kuwa saboda girman su a wurin Allah da darajarsu da martabarsu, amma aka yi musu kisan gilla. Bayan an kashe su kuma aka cire kawunansu. To wannan ya sa sama da kanta ta yi kuka. Ƙila waɗansu malamai suka ce shi Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya'u ya shiga masallacin Ƙudus, ya zama shugaba a ciki tun yana da shekara 8. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Annabi Yahaya daga cikin mazajen masallacin Ƙudus. Muna kawo muku wannan bayani ne domin ku san wurin suwa annabi ya je. Duk jinsi idan ya yi kirari a cikin irin jinsinsa sun sallama masa, ya kamata kowa ma ya sallama masa. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kirari a cikin annabawa sun miƙa wuya, sun sallama, sun juya mar takalmi, ya sa ya wuce, to ya kamata kowa ma ya sallama masa. Idan malami ya miƙe a cikin malamai ya ce a cikin malaman nan kaf ban cire kowa ba, babu masani kamata, sai malamai suka ce ai tun ba a faɗa ba a karma kallahu mun sallama mun yadda, to bai kamata jahili ya ce shi bai yadda ba. Idan sarki ya miƙe a cikin sarakuna jinsinsa ya ce dukka cikin sarakunan da ke zaune a wannan wuri kowa yana ƙarƙashin kujeranmu ne, sai sarakuna suka ce ranka ya daɗe, ai tun ba a faɗa ba mun yadda mun sallama, bai kamata wani bawa ya miƙe ce shi bai yadda ba. Hakanan idan wani mai kuɗi ya miƙe a cikin miloniyoyi ya ce musu duk wurin nan babu mai arzikinmu, babu mai dukiyanmu, masu kuɗi kuma suka ce mun sallama mun yadda, to bai kamata wani talaka yana hamma ya ce shi bai yadda ba. Ɗangwate ya miƙe a cikin manyan masu kuɗi ya ce duk na fi ku, su ce ranka ya daɗe mun yadda mun sallama, sai ni da kai muna gefe mu ce ba mu yadda ba. To.
To ya kamata a yi mana ruƙiya kawai, ba lafiya. Masu kuɗin sun yadda ya fi su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ana sayyidu waladi Adama, ya faɗi inna ma ana rahmatun muhdatu, kuma annabawan sun ji, kuma ya je har cikinsu, ko da ke za mu zo wurin. Waɗannan annaba da muke ta karantowa za a tara su a cikin masallacin Ƙudus, annabi zai zo, za ka ji waye zai sallah wurin. Duk wannan darajojin da Allah ya ba su, annabi ne limaminsu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga cikin mazajen masallacin Ƙudus akwai Annabi Isa alaihi salam, shi yana daga cikin manya-manyansu. Mahaifiyarsa sai da Maryam alaihi salam tana cewa a lokacin da ta ɗauki cikinsa, kuntu iza khalautu haddasani Isa wa haddastuhu, wa iza kana indi insanun samitu tasbihahu fi badani. Ta ce lokacin da na ɗauki cikin ɗana Isa, idan na keɓe wurin da ba kowa sai mu dinga fira da shi, ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa. Idan wani ya shigo sai shiru, amma ni ina jin tasbihinsa a cikin cikina. Idan Annabi Isa ya shigo masallacin Ƙudus ya ga Banu Isra'ila, Yahudawa suna kasuwanci a cikin ɗakin Allah, suna lagau da lahau da la'ibu, suna shewa, to sai ya ɗauki mayafinsa ya dinga dukansu, yana dukansu, yana cewa, ya bani auladil hayyati wal afa'i, ittakhadtum masajidallahi aswaqa, ya ku ’ya'yan kunamu da macizai, ’ya'yan banza, kun ɗauki masallaci ɗakin Allah kasuwa. Sai ya dinga kora su ya ce, ku tashi anan, ku tashi anan. Annabi Isa alaihi salam, Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi ne da hasken kalmar kun don ya bayyanar da ƙarfin ikonsa. In kana so ka ga hoton kun fa ya kunu, to ka ga Isa alaihi salam. Kamar yadda in kana so ka ga hoton tauhidi, ka ga la ilaha illallah. Annabi Isa alaihi salam Allah ta'ala ya halicce shi babu uba sai dai uwa, kamar yadda ya fara da Adam, ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, ya halicci Annabi Isa da uwa ba uba, ya halicci sai da Hauwa da uba ba uwa, mu kuma ya halicce mu da uwa da uba. Shine har Allah tabaraka ta'ala ke cewa inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ku sani cewa misalin kwatankwacin halittar Annabi Isa kamar misalin irin halittar Annabi Adamu ne alayhi salam. Allah ya halicce daga turbaya, sai ya ce da shi zamanto Adamu, sai kawai ya zamanto shi. Allah tabaraka ta'ala ya aiki hasken kalmar kun zuwa Maryam, shikenan sai kalmar ta zamanto mutum cikakke mai cikar halitta, shine Isa alaihi salam. Kuma abin da zai tabbatar maka cewa Annabi Isa alaihi salam Allah ta'ala ya halicce shi ne daga hasken wannan kalma shine faɗin Allah tabaraka ta'ala wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Annabi Isa kalmar Allah ne da ya jefa cikin Maryamu, kuma ruhi ne daga gare shi. Tabbas Isa ruhin Allah ne, amma Kiristoci sun kasa fahimta har sai ta kai abin ya kai su zuwa ga halaka. Suna cewa Isa wani yanki ne daga Ubangiji, wato wai ɗa ne na Ubangiji, kamar ka ce tsokan jikin mutum. Me yasa? Wai saboda ya ce wa ruhun minhu. To inda za su karanta Alƙur'ani ko kuma a karanta musu su fahimta, sai a ce ai ba shi kaɗai ba ne Allah ya ambace shi da hakan. Allah ya ambaci sammai da ƙasai cewa daga shi ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya hore muku abin da yake cikin sammai bakwai da abin da yake cikin ƙasai bakwai baki ɗaya daga gare shi. To in dai an ce saboda Allah ya ce wa Annabi Isa wa ruhun minhu, shi ruhi ne daga gare shi, ya sa ya zama Isa ya zama ɗan Allah kenan, to ashe abin da yake cikin sammai da ƙasai duka ‘ya'yan Allah ne kenan, subhanahu wa ta'ala. Tun daga shi ya faɗa haƙiƙar maganar gaskiya, Annabi Isa ruhin Allah ne, kuma kalmarsa ce, domin kuwa Annabi Isa ya bayyana a wannan duniyar ne daga kalmar kun ba tare da uba ba. Allah ne aiki mala'ika Jibrilu alaihi salam a matsayinsa na ruhani ya zuwa ga waliya siddiƙiya sai da Maryam alaihi salam, sai ya kamantu da ɗan Adam kyakkyawa mai cikar halitta, mai cikar sura, bai rasa komai ba irin na kamala da jamala a cikin jikinsa. Duk wata sifa wadda take sa ɗan Adam ya zama cikakken mutum kyakkyawa, mala'ika Jibrilu ya bayyana a gaban Sayyida Maryam da wannan sifa, kuma ya yi haka ne domin ya ɗebe mata kewa ya natsar da ita domin ta samu daman karɓan saƙon da ya zo mata da shi daga Allah. Domin in ya zo a surarsa ta mala'ika guduwa za ta, firgita za ta koma ta mutu saboda tsoro. To shi ne sai ya sifantu da surar ɗan Adam kyakkyawa mai cikar halitta. Lokacin da ta gan shi ta ɗauka mutum ne, sai ta ce masa a'udhu billahi minka in kunta taqiya, ina neman tsari daga abin da kake so ka aikata min in dai kai mai tsoron Allah ne. Sai ya ce mata a'a, abin da kike zato ɗin nan fa ba shi ba ne, mutane ne suke aikata irin wannan, ni ko ba ma mutum ba ne. Inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya, ko kuma li yahaba laki gulaman zakiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Ni ɗan aike ne daga Ubangijinki, na zo ne domin Allah tabaraka ta'ala ya ce in zo zai baki ɗa. Sai ta ce anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun, ya za a ce ina da ɗa alhali ni ban da miji, ni ban yi aure ba, kuma walam aku bagiya, kuma gani ni ba karuwa ba. Sai ce kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, yadda kika faɗa ɗin haka ubangijinki ya faɗa, wannan shi yafi komai sauƙi a wurin Ubangiji ya baki ɗa ba tare da miji ba.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sanya ɗan nan da zai baki wata aya babba, kuma za ta zama rahama daga gare shi zuwa gare ki da sauran bayi ma baki ɗaya. To, za ta ci gaba da magana dai, ya ce da kin yi haƙuri, wannan fa al'amari ne wanda Allah ya riga ya zarta an gama. To daga nan ne annabi a mala'ika Jibrilu alaihi salam ya jefa mata kalmar da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi da ita. Shi yasa annabi Isa alaihi salam ya zama ɗan adam ta ɓangaren mahaifiyarsa, ruhani ta ɓangaren mala'ika Jibrilun da ya kawo saƙo. Dalilin bayyanarsa da surar ɗan adam saboda saƙon da ya zo da shi ya yi kama da surar da ya bayyana da ita, domin da ya ba da saƙon a surarsa ta mala'ika, to da ɗan da za a haifa da surar mala'ika zai bayyana. To wannan shi ya janyo annabi Isa alaihi salatu wassalam yake da fuskoki guda biyu. Fuskarsa ta farko in ka dube ta sai ka gan shi ɗan adam, yana ci, yana sha, yana bacci, yana gajiya, yana rashin lafiya. Wannan ɗan adam kenan. Amma idan ka dube shi kuma ta fuskar ruhaniyarsa, saboda wanda ya kawo saƙon, sai ka ga yana buɗe yatsun kutare marasa yatsu, yana miƙar da ƙafafuwan guragu, yana buɗe idanuwan makafi, yana kwaɓa taɓo ya yi tsuntsu, wato jemage, ya yi numfashi a cikin wannan taɓo, sai ya zama jemage na gaske ta yi sama. Sannan yana tada matacce in ya mutu. To da a ce mala'ika Jibrilu da ya zo da saƙon ya bayyana a Jibrilinsa, to da annabi Isa zai bayyana ne a bisa surar rauhanai, mala'iku. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Sai muka aika mata ruhinmu, wato mala'ika Jibrilu, sai ya sufantu gare ta da sura irin ta ɗan adam cikakke mai cikar halitta. Inda kuma a lokacin da ta nemi tsari da shi bai dakata ba, ya ɗebe mata kiwa, ya ɗan gaya mata maganganun da zuciyarta za ta natsu, a ce ya jefa saƙon da aka turo shi, to da annabi Isa ya bayyana da mummunar sifa, domin ko cewa ta yi, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ni ina neman tsari da Ubangiji Ar-Rahmanu daga abin da kake so ka aikata da ni in har ka kasance mai tsoron Allah. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Sai ce a ni ba mutum ba ne mai aikata irin wannan ayyukan alfasha, ni manzo ne mala'ika daga wurin Ubangijinki, na zo ne in ba ki ɗa mai tsarki da umarnin Allah. Kuma malamai sun ce, duk halin da mace take ciki a lokacin da mijinta yake kusantarta, to yana iya yiwuwa abin da za ta haifa ya zo da wannan abin da take gani ɗin. Idan mace tana kallon abu mai kyau a lokacin da mijinta yake kusantarta, to za ta haifi ɗa mai kyau. Idan tana kallon mummunan abu, za ta haifi ɗa wanda yake mummuna. Wato abu mai kyau fa ba wai abin da zuciya take gaya maka ba ne, abu mai kyau a wurin Allah. Abu mummuna ba abin da zuciyarka take gaya maka ba ne, a'a mummuna a wurin Allah. Akwai matar da mijinta yana kusantarta sai kawai ga maciji ya zo zai shige, sai ta ƙura masa ido, da ta tashi haihuwa sai ta haifi ɗa mutum ne, amma kuma jikinsa dukka kalan jikin maciji, gashi kuma mutum. Da aka tambaye ta sai ta ba da labari ai ga abin da ta gani a lokacin da mijinta yake kusantarta. To haka nan wata mata ita ma ta haifi ɗa da ƙafafuwa guda huɗu. Aka tambaye ta ta ce a lokacin da mijinta yake kusantarta ne suna da wasu dabbobi a cikin gidan, tana kallon su a lokacin da mijinta yake kusantarta. Saboda haka da a ce mala'ika Jibril ya zo da suran mala'ika ya ba da saƙo, kuma sai da Maryam ta gan shi a wannan surar, to da abin da za ta haifa da surar mala'ika zai zo. Amma da ya zo da surar ɗan Adam, sai annabi Isa ya zo da surar ɗan Adam, amma kuma ɗabi'unsa za ka ga irin na mala'iku ne. Shi ne mala'ika ya ce mata, inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. To daga nan sai ta samu natsuwa daga damuwa da firgita da take ciki, tunda ta san duk abin da ya zo daga Allah ba zai cutar da ita ba. To annabi Isa alayhi salatu wassalam yana daga cikin kususiyoyinsa, tun yana zanin goyo ya fara magana. Sannan an mai shayi yana da shekara 8. Yahuda suka matsa babarsa ta gudu da shi zuwa Misra. Suka zauna a Misra shekara 12, sannan ta sake dawowa Sham, masallacin Ƙudus.
Lokacin da ya kai shekara 30 sai aka yi masa wahayi. Yahuda sun yi ta ƙoƙarin su ga sun kashe shi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mala'ika Jibrilu ya ɗauke shi. Da mala'ika Jibrilu ya ɗauke shi, a cikin fuffiken mala'ika Jibrilu sai Annabi Isa ya ga wata addu'a: Allahumma inni a'udhu bi ismikal ahadil a'azzi wa ad'uka Allahumma bi ismikal kabiril muta'ali allazi mala'al arkana kullaha an takashifa anni durra ma amsaitu wa asbahatu fihi. Annabi Isa ya karanta wannan addu'a, sai mala'ika Jibrilu ya tashi da shi sama. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbansa, yake ce musu, ine muku wasiya ku riƙe wannan addu'a. Ba yadda za ka roƙi Allah da wannan addu'a buƙata ba ta biya ba. Fa inna ma inda Allah khairun wa abqa lillazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wato malamai sun ce mala'ika Jibrilu ya ɗaga Annabi Isa ne daga ɗuri zaita. Waɗansu kuma suka ce an ɗauke shi zuwa sama ne daren Lailatul Qadri daga dutsen cikin masallacin Ƙudus. Sannan an rawaito cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ran Annabi Isa tsawon awa 3 domin zai ɗauke shi zuwa sama. Waɗansu malamai suka ce a ba karɓar ransa ya yi ba, bacci ya sa masa na awa 3. Kuma shi masallacin Ƙudus a lokacin da aka ɗauki Annabi Yahaya, Annabi Isa alayhi salam zuwa sama, yana hannun mutanen Rum ne. Lokacin da labari ya kai wa sarkin Rum abinda Banu Isra'ila suka aikata na kashe Annabi Isa alayhi salam, saboda su a wurinsu an kashe shi ne. Shikenan sai ya taso ya zo, ya sa aka sakko da iccen cross ɗin wanda aka gicciye shi, shi wancan mutumin da aka sa sifar Annabi Isa sai suka ɗauka Annabi Isa ne. To sai shi wannan sarki ya sa aka sakko da wannan ice wanda aka gicciye shi, ya girmama icen, ya girmama shi matuƙar girmamawa, sannan ya dinga kashe Banu Isra'ila kisan gilla, ya kashe su da yawa, sannan kuma ya kore su daga Falasɗin. Tun daga nan ne Kiristoci suka sami gindin zama a Rome. Shi wannan sarki sunansa Kustantin, shi ne wanda ya gina wato garin Kustantiniya. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Annabi Isa alaihissalam daga cikin mazajen Ƙudus. Sannan a cikin mazajen masallacin Ƙudus a Sharif akwai Annabi Yunus alaihissalam wanda ake masa laƙabi Zinnun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi: wa zannuni iz zahaba mugadiban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wazannuni, kuma ka tuna ya Rasulullahi da ma'abocin kifi, wato Annabi Yunus bin Matta alaihi salam. Iz zahaba mugadiban, a lokacin da ya tafi yana mai fushi da mutanensa saboda sun ƙi bin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma hadara ba ta yi masa izini ya tafi ba ya tafi. Ɓacin rai yana ta yi wa mutanensa umarni, yana ta yi musu nasiha, yana kiransu zuwa ga Allah, sun ƙi amsawa. To wannan abin sai ya fusata shi, kawai sai ya hijira ba tare da izini ba daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa zanna allan na qadar alaihi, sai ya zaci ba za mu ƙuntata masa rayuwarsa ba da abin da muka hukunta a gare shi na tsare shi da muka yi a cikin cikin kifi. Annabi Yunus bai taɓa zaton za mu masa haka ba. Ha, ai mu ba mu da gwani, gwaninmu kenan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bai zaci za mu yi masa haka ba, ko muka kwantata shi, muka je muka sa shi halwa a cikin kifi, kuma a cikin duhun ruwa, a cikin duhun dare. Fanada fi zulumati, sai ga shi yana kiran mu a cikin dufai, duhun dare, duhun ruwa, duhun cikin kifi. Allah ilaha illa anta, Da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, ai tanzihan laka amma zanantu fika. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka daga abin da nake zato cikinka. Ba kai min izini in bar jama'ata ba, na tafi, saboda ka ya Ubangiji ina neman gafara. Inni kuntu minaz zalimina, lalle haƙiƙa cewa ni na kasance daga cikin azzalumai, bi kuruji an ƙaumi ƙabla an ta'azana li. Ya aka na zama azzalimi ya Ubangiji? Na fita daga cikin jama'ata tun ba kai min izini ba. Yasa ba dama bawa ya riƙa yi wa kansa hukunci ba tare da umarni ba. Ko kuma inni kuntu minaz zalimina bi ta'aridi nafsi lil halakati, na bijirar da kaina zuwa ga halaka. Ila waɗansu malamai suka ce ma najahu Allahu illa bi iqrarihi ala nafsihi bizulmi. Allah ta'ala bai fidda shi daga cikin kifi ba har sai da ta kai ya tabbatar wa kansa cewa shi azzalimi ne. To Allah kuma idan kai haka, shi kuma sai ya taimake ka. Duk sanda bawa ya nuna shi ba kowa ba ne, to shi kuma Allah sai ya nuna maka shi kuma ya isa. Duk sanda ka ji ka isa, sai Allah ya nuna maka baka isa ba. In ka ga baka isa ba, sai Allah ya nuna maka ka isa. To haka aka yi, Annabi Yunus alayhi salamu ya zauna a cikin duhun dare, a cikin duhun ruwa, a cikin duhun cikin kifi awa 9. Ila waɗansu malamai kuma suka ce a awa 3 yayi, yana zikiri, yana tasbihi, yana istighfari har sai da ya wusuli. Yana yin wusuli, kifi ya fito da shi. Dama tarbiyya ya je yi a wurin. To ya yi wusuli. Daga cikin mazajen wannan masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi Isra'i da shi zuwa gare shi, akwai Annabi Harun alaihi salam, akwai Annabi Ilyas alaihi salam, akwai Aliyasa'u alaihi salam, akwai Zulkifli alaihi salam, akwai Khidr alaihi salam, akwai Asifu ɗan Barkhaya alaihi salam, akwai Daniel alaihi salam, akwai Uzairu alaihi salam. Waɗansu daga ciki waliyai ne ba annabawa, amma duka an haɗu a wurin, da annabawan da waliyan duka suna wurin. Shugaba ya zo. A wannan lokacin fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masallacin Qudus, yadda ka san Jami'atul Azhar, ka san tambarinta shine misluka alfun, duk iliminka in ka zo nan akwai irinka dubu. To ita ma masallacin Qudus a wannan lokaci harshenta na hali yana cewa misluka alfun, duk darajarka, duk annabtarka, duk matsayinka idan ka zo nan za ka ga irinka dubu. Sai ga manzo Allah ya zo yana cewa a samu iri na ƙwaya ɗaya, fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin masallacin Qudus tana tinƙaho, tana fankama, tana homa, tana hura hanci, tana holoƙo, tana taƙama, tana ɗaga kafaɗu, tana wani kumburi, tana wani mazurai, tana zara ido. Mutanen cikinta su kuma suna cika baki suna cewa Ƙudus ko da me ka zo an fika. Kamar yadda mutanen Kano suke cewa wai Kano ko da me ka zo an fika, sai gashi Ibrahim ya zo. Amma dai ya yi musu addu'a yana cewa wai ahlu Kano jazahumur rahmanu khairal jaza'i fa humul ikwanu qad sharibu min faidati Tijani wa qad suqu bi akbaril kisani. To Qudus, masallacin Qudus tana hura hanci, annabawan da ke ciki suna zigata ko da me ka zo an fika. Sai ga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, makamai da darajoji sun rako shi, suna yi masa kirari, suna cewa wa qad rafa'a al-maula al-ali jalla dhikruhu wa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu wa qad satara ar-rahmanu fil arshi zikrahu abu basharin min za atahu nawaluhu bikulli azanin zikruhu wa sana'uhu wa fi dhikri madhu al-mustafa wa kamaluhu wa min qablu fi at-taurati ذكر محمد وإنجيل عيسى فيه بان كساله تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله وإن جاء روح الله عيسى فإنه من أمته تحكي الفئال فئاله Yusalli bihi al-mahdi ya fawza ummatin ya ummuhum Taha wa Isa wa aluhu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وقد رفع المولى العلي جل ذكره، وقد زين الإنسان خلقا مثاله، وقد سطر الرحمن في العرش ذكره، أبو بشار من ذا أتاه نواله. بكل آذان ذكره وثناؤه، وفي ذكر مدح المصطفى وكماله. ومن قبل في التوراة ذكر محمد، وإنجيل عيسى فيه بنى خصاله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك ما قالوه. وإن جاء روح الله عيسى فإنه من أمته تهقي الفعال فعاله. يصلي به المهدي يا فوز أمتي، يا أمهم طه وعيسى وآله. أرجي لقى المهدي عونا ومرشدا، له كل وقت من رضايا مجاله. فتمسينا صار كالجليل تشعشعت عليه ذكاء كلهم ضاق حاله. فيا ربي فاجعل بالنبي محمد زوال عذاب عان منك زواله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يكون عدو شد منك وباله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يكون فعال العبد فيك وقاله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يكون فعال العبد فيك وقاله. عليه مع الآل الكرام وصحبه، صلاة بها لقيا النبي ووصاله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu suka iso wannan masallaci mai yawan albarka, matattarar annabawa da manzanni, wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka a cikin mazaunansa, sai mala'ika Jibrilu ya kama wannan abin hawa mai suna Buraka ya ɗaure ta a daidai inda dutsen da annabawa suke ɗaure dabbobinsu, akwai turaku a wurin. To daga nan sai suka shiga cikin masallacin Ƙudus. Suna shiga sai ga annabawa burjik a ciki. Wani yana tsaye yana sallah, wani yayi ruku'u, wani yayi sujada, wani yana zikiri, wani kuma yana tasbihi, wani yana taƙadisi, wani yana takabiri, wani yana tafakkuri da sauransu. Suna shiga sai aka kira sallah kawai.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وبعثه الله المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
To shikenan ana idar da kiran sallah sai annabawa suka miƙe, aka yi sahu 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 sahu. Wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan, wannan yana ana ta waye zai sallah, wane ne zai sallah, wane ne zai sallah? Babanmu Ibrahim ne, babanmu Nuhu ne, Kalimullahi ne, Musa ne. Ana ta maganganu ƙanana ƙanana, kawai sai aka ga mala'ika Jibril ya kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai ya shigar da shi gaba. Sai ya ce da annaba, haza imamukum wa mumiddukum wa sayyidukum ya ummukum, istawu istawu. Wannan shine shugabanku, kuma wannan shine limaminku, wannan shine mai baku madadi, wannan shine jagoran lamarinku. Saboda haka ku daidaita sahu, a haɗa kafaɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga yi sallah, mala'iku suna bayansa, annaba suna bayansa, manzanni suna bayansa, siddiƙai suna bayansa, waliyai ma suna bayansa. Ana kiran wannan sallah salatu siyadati, sallar shugabanci. Lokacin da aka idar da sallah, sai waɗansu daga cikin annabawa suna tambayan waɗansu, har aka samu wani daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce masa, man hazar rajulul azimul lazi qaddamtahu amamana ya Jibril? Wani mutum kenan wannan mutum, babban mutum haka, mutumin nan ga kamshi, ga kyau, ga kwarjini, ga natsuwa, wai wane ne shi da ka sa shi a gabanmu, ga kuma iyayenmu, ga manya-manyan annabawa, ga Khalilur Rahmani, ga Kalimullahi, ga Ruhullahi, amma ka sa shi mana sallah? Da Allah Jibrilu gaya mana wane ne shi. Sai Jibril ya ce musu, haza huwa sayyidul wujudi wa madadil wujudi wa nuril wujudi wa wujudil wujudi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shugaban samuwa, shine madadin samuwa, shine hasken samuwa, kuma shine samuwar samuwa, sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai annabawa suka ce, A waƙar ursila ilaihi, wai yanzu har an aiko shi? Ta lallai duniya ta ƙare. Sai malaka Jibril ya ce ƙwarai kuwa. Sai suka ce hayyahu Allahu min akhin wa min khalifa, fa ni'mal akh wa ni'mal khalifa wa ni'mal maji'u ja'a. Gaisuwar Allah ta tabbata a gare shi. Muna farin ciki da zuwan ɗan uwa nagari, khalifan Allah nagari, madalla da wannan ɗan uwa, madalla da wannan khalifa, madalla da wannan mai zuwa baƙo da ya zo mana wanda ya fi masu gida martaba. ‘Yan uwa, lokaci yana hararanmu, ya kamata mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin koyi da shi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu. Bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyiduna Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi asabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi.
عليك صلاة الله يا خير من سرى ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. ألم تر أن الله أسرى بعبده بجسم وروح كي يبالغ في الإعطاء، من الكعبة العظمى التي انبث نورها، من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى، إلى أن علت سبع السماوات غاصبا، يرى المصطفين المجتبين أولي الإذنى، إلى عرصات زادها الله رفعة، إلى بيته المعمور بالملأ الأعلى، إلى سدرة العليا وكرسيه الأحمى، محل التدلي والتجلي في الإنهاء، إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى، إلى سبحات الوجه حتى تغشعت مجاري من الأسماء بالمظهر الأسمى، فأبدى التجلي بالإنارات ما جلى سحاب العمى عن عين مغلاته النجلى. فكان تدليه على الأمر إذ دنا لعالمه الأصفى ومورده الأزكى، طوى بعنايات مراتب الاصطفاء، من الله قربا غاب قوسين أو أدنى. وكانت عيون الكون عنه بمعزل، وأسماعه يستعينون بالإصغاء، ومن حضرة الذات الصفات تناوبت، تلاحظ ما يسقيه بالمورد الأحلى.
اللقاء، وأوحى إليه بالغيوب الذي أوحى. فعاين ما لا يقدر الخلق قدره، جمالا تظاهر بالصيانات والإخفاء، فآحى له بأن يكون مشفعا، وأيده الرحمن بالعروة الوثقى. فألفاه شواقا إلى وجه ربه، يود رجوعا نحو عالمه الأسنى. تجلى له الله الكريم بصورة، وأكرمه الرحمن بالمنظر الأجلى. ومن قبل ذا قد كان أشتاق قلبه لمستقبل يأتيه بالآية الكبرى، وشاهد جبريل الأمين بحاله بغار حراء قبل ذلك في النجوى. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث